على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Jama'a, an ce mu karbi kuɗi saboda da kuɗi ake takama wanga rayuwa, to Allah ya sa mu samu.
Amin.
Bayan izinin manya-manyan malumanmu, zuwa kan shi babban malaminmu a Sheikh Ahmed Fikihu Sunna, zuwa ga malaminmu da ya amfani da mu yanzu, a Sheikh Ilyas Malam Agege. Ina jin na ba da shawara, matsayin Malam Agege ya kai mu kara masa Qadil Qudat. Eh, ya kai mu kara masa wannan, kuma ya samu duke insha Allah.
Amma ya je ya nemi limamin Gurmawa ya
Wanda ma ce alkali.
Ya je wurin limamin Gurmawa ya nemi izini.
Amma wasu an karbi izini wurin limamin Gurmawa, to Allah ya sa a dace. A ina jin jama'a, babu shakka mun samu amfani mai yawa. Kuma nuna godiya kan alkhairi da mutum ya samu ya zama wajibi. Ina jin malam cikin maganarsa ya kawo wani matsala. Wannan matsala ya tuna ni da wani labari daban. Shi ne wani ɗan mutum yana limanci sai alwalarsa ta warware.
Malam Siwa.
To ku da kuke bayansa, ina
Malam Muntaka, daga kanka.
Ina jin wani haka ya taɓa faruwa.
Malam Muntaka,
wani ne lafiya bai ishe shi ba ko ba sani ba. Ana masallaci, liman ya yi jinkiri, sai aka ce ya shiga. Ashe kuma lamarin lafiyar da saura, saboda ya ji babban rawani. To ya yi kabbara, ya yi kira'a mai kyau har ya sallama. Yana gamawa aka ce, "Malam, Allah ya karba, wallahi mun ji daɗin karatu yadda ya kamata." To masha Allah, sallan ya yi daidai? Suka ce ƙwarai. Ya ce ka gani ko ban ma yi alwala ba kenan. Inda na yi alwala, to da sallan da ya yi kyau haka. Allah ya ba mu lafiya. Wannan ba ya san me.
Ka gyara, Allah maka albarka.
To jama'a, a mutum in ka ga almajiri wanda ya zo karɓar kuɗi wurinka da wanda ya kawo maka kyauta, a cikinsu wa ganinsa zai faranta maka rai? Wanda ya kawo kyauta wannan babu shakka shi ganinsa zai faranta maka rai. To an taɓa wani bawan Allah, tambayarsa aka yi da cewa ana son a sani, shi mai tambayan ke tambayan wanga bawan Allah, ya ce yana son ya sani, shin shi na duniya ne ko na lahira ne? Sai ya ce, "To ka bani jawabi kafin baka jawabi. Da ganin almajiri da ganin wanda zai baka kyauta, cikin su biyun nan wa ganinsa zai faranta maka rai?" Sai ce wanda zai ba shi kyauta. Sai ce, "To lallai kai mutumin duniya ne, kai ba na lahira ba ne. Saboda wanda zai maka kyauta zai tuna maka duniya ne. Almajiri kuma zai zo ne ya tuna maka lahira, saboda abin da zai karbi a wurinka zai kai ne ya haje maka wurin Allah kiyama ka je ka karbi." To ashe yanzu haka wanga labari da sako da muke bayarwa, muna tuna wa kan game da lamarin kiyama, muna tuna wa kanmu game da lamarin Allah. Ka fitar ko nawa ke hannunka ka bayar. Adadin mutane da ke nan, in kowa zai ba da 1 1 cedi, ina jin a takaice in ba mu samu ba mun samu miliyan 1. Wannan tafiya ko da muke yi, dole mun buƙaci abin magana wanda yake zai karfafa lamarin tafiyar mu, hatta ma akwai shirin sayan mota zuwa gaban Allah ya yarda. Amma ba za a iya yi wannan ba, dole sai da taimakon ku. Da haka muna maimaita cewa Allah na gaya mana, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance? Mahaliccinka wanda ke baka ci da sha yana gaya maka wai ka bashi rance. Jama'a, kada ka bar a tashi nan baka ba da wannan rance ba. In ka bayar, in ji Allah, wai fa yudha'ifahu lahu wa lahu ajrun azim. To ka gani ko kakaki uku da aka zo da shi nan ya gudu. Da haka jama'a, ko da baka bayar ba, bayar abin da za a je a gyara wayannan kakaki. Jama'a, taimaka fi sabilillah.
A taimaka cikin wannan aiki. Ina jin saboda tafiyar lokaci ba za mu ja ku da yawan surutu ba, akwai tambayoyi da ke baya, malam kuma na nan manyan manyan.